Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Haƙuri Na Ya Ƙare na marubuciya Maryam bin Abdulrazak Salis, wato Ummu Mashkur, a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. Hallau da yana ƙara tunatar ma masu sauraro, ita ce marubuciyar littafin Suhailat ba a san macito ba sai miya ta ƙare, Ruɗin Shaiɗan, wanda suka yi gamayya wato haɗin gwiwa da sauran marubuta. Yanzu ko tana gabatar mana da Haƙuri Na Ya Ƙare. Mai sauraro, idan ba mu manta ba, mun saurari part 1 da 2, wannan part 3 za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Haƙuri Na Ya Ƙare, page 5 and 6. Ko da muka je wajen mai kemis ɗin, na yi bayanin abin da yake damuna. Nan ya yi min test, ya dubi Ilham sannan ya ce, "Ina mijinta?" Shiru Ilham ta yi kafin ta iya cewa baya nan. Well, abin da nake son faɗa muku shine cikinta yana nan, sai dai ya ɗan samu matsala sakamakon wahalar da kanta da take yawan yi, wanda kuma a wannan yanayi bai kamata ta dinga wahalar da kanta da ayyuka masu wahalarwa ba. Saboda haka a kiyaye, domin idan ta ci gaba da yin aiki mai wahala za a iya rasa cikin gaba ɗaya. Na so a ce wani daga cikin 'yan gidan ne ya ji wannan bayanin, watakila Goggo za ta fi yadda. Sai da muka taho hanya Ilham ta fara mita tana faɗa, "Haba Anti Zuhura, akan me za ki kashe kanki a banza? Don Allah ki rage yawan aikin nan da kike yi." Ɗan murmushi kawai na yi, don na san hakan ba mai yiwuwa ba ne, tunda ba ni da ikon wannan. Kallonta na ɗanyi cikin santa yadda da abin da zan faɗa mata na ce, cikin santa yadda da abin da zan faɗa mata na ce, "Don Allah Ilham, kada ki faɗa wa Goggo abin da likitan nan ya faɗa, na zan ba za ta yadda ba." Wani irin kallo Ilham ta bi ni da shi ba tare da ta ce komai ba, zuciyarta tana tafasa. "Kin ji Ilham, kawai ki tafi gida, zan koma da kaina." Na ƙara faɗa ina kallonta. Na san halinta, za ta iya janyo min matsala. Cikin zafi ta ce, "Ni fa gaskiya Anti Zuhura, ba gidan da zan tafi, kuma sai na faɗa mata abin da likitan nan ya ce. Haka kawai ba zan bari ki cutar da kanki a banza ba." Babu yadda ban yi da Ilham ba, amma ta ƙi yadda ta tafi gida. Sai da ta kawo ni har gida. A tsorace na shigo, zan wuce ɗakina, ƙirjina na bugawa da ƙarfi. Sannu, Goggo ta hau jera min kamar za ta ari baki. Kamar za ta ari bakina. Ba ƙaramin mamaki da farin ciki hakan ya bani ba. Wannan ne ya sa na ɗan ji sauƙin fargaban da ke cikin zuciyata. Ina ɗaki na ji Goggo na cewa, "Allah dai ya sa ba wata matsala ba ce Ilham." Goggo, wallahi matsala ce, jini take zubarwa. Saurin katse Ilham ta yi, cikin ya zube ne? Saurin katse Ilham Goggo ta yi, cikin ya zube ne? Ilham ta dubi yadda duk Goggo ta damu, sai kuma ta ji ta ba ta tausayi, don haka cikin kwantar da murya ta ce, "A'a Goggo, bai zube ba, amma likita ya ce za a iya rasa shi idan ta ci gaba da yin aiki mai wahala. Ya ce ta dinga samun hutu sosai." Girgiza kai Goggo ta yi tana faɗin, "Ikon Allah, to Allah dai ya kiyaye gaba." Ilham ta amsa da amin, sannan ta shigo ɗakin. A kwance ta same ni, duk hankalina yana wajensu, har zuciyata na ji ɗan sauƙi, saboda ban yi tunanin Goggo za ta karɓi abin haka ba. Ilham ce ta gyara min ɗakina, ina kwance ta gama komai, sannan ta yi min sallama ta tafi. Bacci ne ya ɗauke ni, cikin baccin nake jiyo murya sama-sama, nan da nan na farka, muryar Goggo na ji tana faɗin, "Yarinyar nan ko kunya dai girma na bata gani ba, ta ce wai ana wahalar da 'yar uwarta a gidan nan, wai ma don ita tabbatacciya ce, har da cewa likita ya ce ki dinga samun hutawa." Girgiza kai Goggo ta yi tana faɗin, "Ikon Allah, to.
Allah dai ya kiyaye gaba. Dama ƙirjina yana bugawa da mugun ƙarfi, ko ba a faɗa min ba, na san waɗannan maganganun nata da Ilham take. Na san wannan maganganun nata da Ilham take. Muryar Samira na ji tana cewa ai wallahi Goggo haɗa baki suka yi da Zuhura don ta daina aikin komai a gidan nan, wato ma sharri za su yi mana, mu ne za mu zubar mata da cikin nata. Goggo ta ce to dai tun wuri ma gwanda ta yi gaggawar ɗaukar mataki, gwanda a yi gaggawar ɗaukar mataki a kansu, don ni ba zan yarda da irin wannan abun ba. Sai a lokacin na gane Mujahid ne ya dawo ake faɗa masa, sai dai ban ji ya ce komai ba, sai yanzu ya ce shikenan Goggo, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba, ki yi haƙuri. Kai za a ba haƙuri Mujahid, kai da za mu zubarwa matarka ciki saboda aikin da muke sanya ta. Goggo ta faɗa cikin ɓacin rai. Goggo ta faɗa hakan cikin ɓacin rai. Bai ƙara cewa komai ba, ya taho ɗaki. Ni kam ina can zuciyata kamar za ta yi tsalle ta fito saboda tsabar tsoro. A haka ya shigo ya same ni, bai ce min komai ba, ya zauna ya dafe kansa da hannu, da alama shi ma yana cikin ruɗani. Cikin kwana biyu da faruwar lamarin, gaba ɗaya mutan gidan suka juya min baya. Dama abin da nake tsoro kenan, don idan Goggo tana fushi da ni duk gidan babu wanda yake kula ni. Idan kuma kai gangancin kula ni ranka sai ya ɓaci. Shi dama Habib mun daɗe baya kula ni. Samira da Amira kuma suna jam'iyyar Goggo. Shi kam uban gayya Mujahid bai canza min ba. Muna zaman mu yadda muka saba, kuma har lokacin bai yi min maganar kemis ɗin ba. Daidai da shiga ɗaki na su Amira suka daina. Idan abinci za a kawo min sai dai a ajiye min a bakin ƙofa. Zaman gidan ya yi min kunci sosai. Kullum da safe idan na tashi ina zuwa na gaida baba da Goggo. Gaisuwa ita kaɗai ce abin da yake haɗa ni da Goggo, saɓanin a baya da muke zama mai hira kamar ƙawaye. Sai dai wani abin mamaki shine idan baƙi suka zo gidan, sam Goggo ba ta nuna akwai wani abu a tsakaninmu. Ina yawan mamakin yadda sam Mujahid bai damu da abin da ake min a gidan ba, alhali ya san komai. Harkan gabansa kawai yake yi. Na lura ma farin ciki yake da gabar da Habib yake yi da ni, wannan kuma saboda kishin da ya sanya wa ransa ne. A wannan lokacin sai da na gwammaci in dinga yin dukkanin ayyukan gidan inda Goggo za ta dinga sakar min fuska. Na zamo tamkar wata mujiya, ko hira suke da zarar na zo wajen sai kowa ya canja fuska kamar an ga wata munafuka. Na sha yin kuka mai yawa akan wannan al'amari. Dama abin da nake gudu kenan, shi yasa ban so Ilham ta faɗa wa Goggo abin da likitan nan ya faɗa ba. Haka na dinga tura kaina cikin su, wai aka ce shishigi babu ƙwarjini, abin da ma ba a sani ba yi nake yi. Ba gode bare na gode, sai da na shafe kusan wata a wannan hali kafin Allah ya taimake ni Goggo ta dawo kula ni. Dama ita ce mai matsalar aihuwa, sai gashi Samira da Amira ma mun dawo kamar baya. Daga nan kuma aka koma yar gidan jiya. Duk aikin gidan ni nake yi banda girkin rana saboda Habib. Tun da nake a duniya ban taba jin ko da kwatankwacin gaba da ƙiyayya irin wanda Habib ya nuna min ba. Baya zuwa duk inda nake, haka zalika idan na same shi a guri a take zai bar wajen. Baya cin abincin da duk na taba, kai hasali ma ko da itace na gyara ba zai ci abincin ba. Ko da Goggo ce take girkin, tuni ya daina amfani da ruwan gidan saboda ni. Ya gwammaci ko da fitsari zai yi amfani da ruwan leda. Kowa yana mamaki irin wannan tsana da Habib yake muni, musamman waɗanda suka yadda.
Musamman waɗanda suka san yadda muke da shi a baya. Ni ce abokiyar shawararsa, yana faɗa min abubuwa masu yawa waɗanda baya faɗa wa mahaifiyarsa. A gaskiya da farko abin yana damuna sosai, kuma na sha rubuta mishi takarda akan yayi haƙuri idan ma wani abin na yi masa. Ni mutum ce da bana son na samu matsala da kowa, ina so na ga ina zaune da kowa lafiya. Daga baya na tattara lamarin Habib na watsar gefe, tunda ba shi ne mijina ba, ba kuma zamansa nake ba. Sannan har iyayensa ma sun yi masa magana amma ya ƙi sauraron kowa. Cikina ya ci gaba da girma, rayuwarmu dai har yanzu tana nan yadda take, sai abin da Gwaggo ta ga dama ta ce. Hatta baba ta san yadda take yi ta ja ra'ayinsa akan abin da take so. Hatta ɓangaren abinci sai wanda fa ke so za a dafa. Dama tun can a baya da nake girkin ma ina gamawa zan ɗauko tukunyar abincin na ajiye a gaban Gwaggo, ita ce take rabawa, sai dai na ɗauko kwano a zuba min. Haka ma tuwon dare ita ce dai za ta zuba min miyar. To a gaskiya lokacin na ɗan samu sauƙi sosai sakamakon Mujahid yana samun aiki, kuma shi mutum ne mai son cin daɗi in dai yana da shi. Gaskiya a lokacin ko abincin dare bana yi, ko abincin dare bana ci, yana siyo mana abubuwa namu daban nasu daban, amma duk da haka ba mu tsira ba, sai ya haɗa da ɓoye-ɓoye. Gwaggo irin surukan nan ne masu shegen sa ido akan komai, sannan ba sa iya gani su ƙyale. A lokacin ba zan manta ba, idan misali zan yi wanka da asuba, ina kunno risho ɗina saboda flax ɗina tuni ya fashe, kasancewar falo na a jikin ɗakin ta yake, idan na kashe tana jin ƙaurin duk ranar kuwa da aka yi haka sai ta ce min, "Zahara, shine kika kunna risho kika bar ni da shakar ƙauri?" A duk lokacin da ta faɗi haka nakan rasa amsar da zan bata, sai dai in yi shiru. Hakan kuma ba shi zai hana gobe ta ƙara yin zancen ba. Ai kuwa wata rana da na gaji tana cewa, "Yau ma Zuhura sai da kika kunna risho ɗin nan kika bar ni da shakar ƙauri ko?" Na ce, "Wallahi Gwaggo wanka nai." Daga ranar bata ƙara yi min maganar risho ba, sai kuma ta tsiri bani maganin mata da yake sana'ar ta ce, sai ta ce wai in gwada mata idan yana da kyau. Wallahi idan safiya ta yi ko ban yi amfani da shi ba sai ta tambaye ni yaya, yana da kyau ko babu. Wai ita nufinta idan na faɗa mata yana da kyau ko rantsewa sai ta yi. Shi ma tun ina mata kara har ta kai ga wata rana lokacin ina da tsohon cikin yaro na na biyu, ina fama da kaina, wai kawai ta bani wani magani wai in gwada mata. Ai kuwa na kalle ta nace, "Gaskiya Gwaggo sai dai ki gwada da kanki, bana jin daɗi." Dafa ƙirji ta yi cike da mamakin yadda na iya yanka mata wannan maganar. Cikin mamaki ta ce, "Yanzu Zuhura, don baki da kunya ni za ki ce na gwada magani?" To masu sauraro, duka-duka a nan na kawo ƙarshen part 3 na wannan labarin littafin Haƙuri Na Ya Ƙare. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Aswa TV da ke kan YouTube. Sannan idan karan ku na farko da ziyartar wannan tasha tamu, sai ku danna mana subscribe. Idan kuma dama kuna a tare da mu tun jimawa, so sai ku yi mana like, ku kuma taya mu yaɗa, ma'ana ku yi mana share. Taku har kullum mai muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al-Amin, mai gabatar muku da fassarar Tarkon Ƙauna. Ina muku fatan alkhairi.